Manufa ta uku da Turawa suka fitar a wancan zama: kawar da jagoranci mai amfani ga mutanen Afirka. Mai magana ya ce, idan wani shugaba a cikinsu ya taso wanda ke da gaskiya da kuma kishin Afirka, to ku kawar da shi. Idan kashe shi ma ya zama dole, to ku tabbata kun aikata hakan. Idan kuma kashe shi ya zama mai haɗari, to ku tayar da tarzoma a ƙasarsa. Ku shirya masa juyin mulki, ku ba wa maƙiyansa makamai. Idan ya fara maganar sarrafa arzikin ƙasarsu da kansu ko kuma haɗe kan Afirka wuri ɗaya, ku kawar da shi kafin wannan tunani ya bazu. Ku kashe mafarkin tare da mai mafarkin. Ku shafe tunanin ɗaukakar Afirka har na tsawon ƙarnuka. Ku nuna wa gaba ɗaya nahiyar abin da zai faru idan suka yi yunƙurin gina wani abu ba tare da izininmu ba. Idan ba za ku iya kashe gangar jikinsu ba, to ku shafe darajar sunansu. Ku yaɗa ƙarya da jita-jita a kansu. Ku zarge su da zalunci yayin da suke neman 'yanci. Ku zarge su da tayar da zaune tsaye. Ku sanya duniya ta yi murna yayin da kuke ƙarar da su. Wannan shine kashi na uku daga cikin abubuwan da Turawa suka shirya wa Afirka tun wancan lokaci. Kashi na huɗu ma na nan tafi. Domin ci gaba da raya irin wannan gaskiya akan Afirka, ku yi liking wannan bidiyo, ku yi sharing, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sunana Ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.